أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara ya azurta mu ya ba mu dama don ci gaba da karatu da muka ɗauko daga cikin Alƙur'ani mai girma, wanda insha Allah za mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya jiya, inda malama za ta karanto mana Alƙur'ani mai girma a gwargwadon fahimta, mu kuma za mu gabatar da gwargwadon abin da Allah ya sanar mu matsayinmu na ƙananan ɗalibai dangane da abin da ya shafi wato tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna fatan Allah ta'ala ya mana jagoranci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya mana magana dangane da kwatankwacin haskensa, ya ce haske akan haske, sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa ya hadillahu linurihi man yasha'u. Allah subhanahu wa ta'ala yana shiryar da wanda ya so da haskensa. Idan ya so ka da alkhairi sai ya shiryar da kai da haske. Wannan hasken kuma ba komai ba ne, shine hasken imani da kuma hasken ilimi, kamar yadda jiya muka karanta a gwargwadon iko a kuma gwargwadon fahimta. Don haka ashe shiriya Allah yana yin ta ne ga wanda ya so. Ran da ka samu kanka Allah ya shiryar da kai da imani, to ka sani cewa ba ƙaramar soyayya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna maka ba, domin sai wanda ya so yake shiryarwa, kamar yadda ya gaya mana a cikin ayoyinsa daban-daban. Ay yuwaffiq lahu littiba'i nurihi, Allah yana yin muwafaqa, yana datarwa wato wajen bin haskensa ga wanda ya so. Menene wannan hasken da ake magana? Sai aka ce wa huwa alquran, wato shine Alqur'ani mai girma. Domin saƙon Alƙur'ani mai girma shine imani, wato shine miƙa wuya ga addinin musulunci, kuma shine yadda da kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka saƙon Alƙur'ani shine ya samar da imani. Ashe wanda Allah ya shiryar da shi da wannan haske shine yake samun wannan shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sai yake cewa wa huwa alquran man yasha'u min ibadihi. Wannan shiryarwar shine Alqur'ani mai girma, kuma yana shiryar da wanda ya so ne wato daga cikin bayinsa. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas. Sannan har ila yau Allah subhanahu wata'ala yana buga misalai, wato yana bayyanar da wato misalai daban-daban wanda zai sanya ya zamanto bayi su kusanci Allah wajen fahimtar matsayin Allah subhanahu wata'ala. Yana buga misalai ga mutane don su fahimci wato hasken da Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da shi, da kuma saƙon da Allah ta'ala ya aiko na Alƙur'ani mai girma, don ya zamanto abin lura ya kuma zamanto abin wa'azi dangane da abin da ya zamanto Alƙur'anin ya ƙunsa a bayyane da kuma a ɓoye, da kuma dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce. Wato sai Allah ya soka da wannan haske sannan kake miƙa wuya, sannan kake samun wannan daɗin imani.
Sannan kuma kake yarda da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko na daga hukunce-hukunce da kuma abin da shari'a ta ɗora maka. Kamar yadda muka sani, duk wanda ya riga ya ce ya yi imani, ya yarda matsayin musulmi yake, to ba za ka tafiyar da rayuwarka ba face sai yadda Alƙur'ani ya maka umarni. Alƙur'ani kuma shine saƙon Allah ɗin nan subhanahu wata'ala. Sannan kuma wane ne ya karantar da mu Alƙur'ani ɗin? Shine annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu lura a nan, yan uwa, wato Allah yana gaya mana yana shiryar da bayinsa da hasken shi. Kullum mu zama masu godiya ga Allah wajen Allah ya ni'imta ka da ni'ima ta musulunci, Allah ya azurta ka da zama musulmi. Kuma kar mu manta, kullum in aka ce muna musulmi, jama'a, musulunci ba wai a baki kawai ake yin shi ba. Shi kuma musulunci ba na mai kuɗi ba ne, ba na talaka ba ne. Musulunci na wanda duk Allah ya shiryar da shi ne akan tafarkin addinin musuluncin. Kar ki ga cewa a'a, wai ba ni da shi ko ni ba ni da matsayi ko wa, saboda haka sai kawai da baki kike amsa musuluncin. Wannan kuskure ne babba. Da yawa mutanenmu za ka samu cewa ana musuluncin, amma mutum ba zai damu da ya nemi ilimin alwala ba, mutum ba zai damu da ya nemi ilimin sallah ba, mutum ba zai damu da wani irin shiga aka ce in na tashi zan fita in yi ba, mutum ba zai damu da menene halal, menene haram a cikin mu'amalat na yau da kullum. Mutum ba zai damu da wannan abin in na ci shi na wani haƙƙina ne ko ba nawa ba ne. Duka mafi yawanci sai ka ga ba a damu da wannan ba. Abin da yawanci ya fi damun mu shine harkoki da rayuwar duniya. Kai da Allah ya maka wannan babban arziki na matsayin musulmi, ya shiryar da kai da hasken shi, kuma ya ce bai yi ka don kwanda sai don ka zo ka bauta masa. To da yawa sai ki samu mutane na ta yawo, babu ruwansu da damuwa da menene haƙƙin Allah a kaina, menene haƙƙoƙin Allah. Allah na da haƙƙoƙinsa a kan mu bayi. Haƙƙoƙin Allah shine mu bauta masa, kan mu haɗa shi da kowa a wajen bauta, kan mu haɗa shi da kowa a wajen bauta. Duk wanda ya samu kanshi a matsayin musulmi, to wajibi ne ya zamanto yana tafiya a matsayin musulmi, kuma wannan bauta da ibada ita ce aka halicce ki domin shi. Ba a halicce ki don ki zo ki nemi abin duniya ki tara ba, ba a halicce ki don kullum zuciyarki ta zama a mace take, kullum ke inda za ki samu, inda za ki tara na hankalin ki yafi zuwa. Ba ki taɓa damuwa da ha to yaya zan yi ma Allah sallah karɓaɓɓiya, yaya ne aka ce a yi wanka in na gama haila ko janaba, ba ki taɓa damuwa da wannan ba. Yaya ne menene aka ce wannan abun halal ne, wannan aka ce haram ne, ba ki damu da wannan ba. ‘Ya'yan da ke gabanki ba ki taɓa neman ki sanya aka ce ki tarbiyyantar da su ba. So su ‘ya'ya kawai cewa aka kawai a haife su a sako su su ta garayi. ‘Ya'yan da Allah zai tambaye ki akan su ranar tashin alƙiyama, ‘ya'yan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin ku makiyaya ne, sai an tambaye ku akan abun kiwo. Ka haifi ɗa, ka tsaya ka ba shi haƙƙin abinci, kin kula da lafiyarsa, kin kula da inda yake kwana, kin kula da mutuncin shi, kin kula da inda yake shiga yana fita, kin sa ido wajen zuwan shi makarantar islamiyya, kin tabbatar yana zuwa, kin sa ido wajen ganin cewa yana zuwa masallaci, kin koya mishi zuwa masallaci, ubansa ya nuna masa ya kama hannun shi ya je da shi masallaci tun yana ɗan ƙarami, ko dai haka nan kawai ake haihuwa 'ya'yan a sake su. Mafi yawanci duk irin wannan matsalolin da muke fuskanta, mun haifi 'ya'ya ba mu damu da waɗannan abubuwan ba. Mu kullum kawai rayuwar mu hidimar duniya, hidimar duniya. Yau in aka ce an buɗe makaranta, ba za mu zo makaranta ba, ba ruwanmu da neman ilimi sai watan Ramadan ya zo. In watan Ramadan ya zo, za mu zo mu cika wajajen zaman tafsirai da abubuwa, da an gama in aka watse shi kenan, Mutum ba zai ƙara waiwayawa ya ce bari in zo in nemi ilimin nan, haƙƙin da Allah ya ɗora mun na in nemi sanin shi kafin in bauta masa in sauke shi ba. Ba ma wannan. Jama'a, kar mu manta tafiya muke, wata ran za mu zo mu koma ga Allah. Ba wanda yake so ya gama rayuwa ya koma ga Allah haka kawai. Shi yasa na ce muku musulunci ba wai addini ba ne na masu kuɗi ko na talaka, a'a, addini ne na kowa da kowa. Duk wanda Allah ya mutunta shi da arzikin musuluncin, to ya gama yi maka komi, ya gama yi maka komi. Saboda haka da kana talaka da kana mai kuɗi, akwai haƙƙin ka san yadda za ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai haƙƙin ka san Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai haƙƙin duk abin da saƙon da Allah ya aiko daga cikin Alƙur'ani mai girma, wajibinka ne tun da ka miƙa wuya a matsayinka na musulmi, to wajibinka ne ka karɓi wannan saƙo. Menene kuma ake nufi da wannan saƙo? Shine ka zamanto mai aiki da abin da Alƙur'anin ya zo da shi. Kuma ba za ka iya sanin wannan ba, dole sai kana kusantar inda ake karatu, domin shi kanshi musuluncin da bautar da ibadar ba zai yiwu ba, dole sai akwai magana ta neman ilimi a cikinsa. Shi yasa kar mu yadda ya zamanto muna ta rayuwa ba mu damu da mu je makaranta ba, ba mu damu da mu kusanci inda za mu fahimci ya za mu alwala, ya za mu sallah ba. Muna ta rayuwa mu kullum abin da muka sa a gaba neman harkokin sha'anin duniya. Ita kuma duniyan nan tun ba a yi ki ba take nan, kuma za ki zo ki gama rayuwa ki tafi ki barta. Kuma in kika koma ga Allah, rayuwar harkokin duniya za ki je ma Allah da shi? Ba da shi za ki je ba. Ayyukanki da abin da ya ɗora miki a matsayinki na baiwarsa su ne abubuwan da zai tambaye ki. Kun ga a nan mu mai da hankali wajen sanin haƙoƙin da Allah ya ɗora mana, mu mai da hankali wajen ƙoƙarin ganin mun zama musulmi na gari, wajen muna da ilimin yadda za mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za mu tafiyar a rayuwarmu ya zamanto muna yin sa ne bisa tsarin yadda Alƙur'ani ya mana umarni da kuma yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi mana umarni. Domin shi addinin musulunci ba addini ba ne wanda ake yin shi bisa son zuciya, ba kuma addini ba ne wanda ya zamanto ana yin shi a yi masa shishigi. A'a, addini ne wanda yake da dokoki da ƙa'idoji. Dokokinsa da ƙa'idojinsa shi ne in ya tsayi da kai a inda ya tsayi da kai, to ka tsaya a inda ya tsayi da kai. Inda ya maka hani ya ce kar ka tsallake nan, to ka tsaya inda ya maka hani. Wannan shi ne musulunci. Babban abin da muke jan hankali a nan, Allah yana mana magana, Allah yana shiryar da waɗanda ya so da hasken shi. Wannan ba ƙaramar magana ba ce. Allah yana shiryar da waɗanda ya so da hasken shi. Ashe ke yau kin samu kanki a matsayinki na musulma, Allah ya so ki, ya azurta ki da haske na shiriya. Don girman Allah, yanzu in kika zauna hasken shiriyar nan da Allah ya miki kika kasa amfani da shi wajen sanin Allah ɗin subhanahu wata'ala, wajen sanin haƙoƙin Allah ɗin subhanahu wata'ala, me kika yi a rayuwarki ta duniya? To kamar yadda nake ta maimaitawa jama'a, musulunci ba a yin shi a baki, ba a baki kawai ake musulunci ba. Musulunci yana tafiya ne wato da faɗinka da kuma ayyukanka. Ba ka yin musulunci sai a aikace, a faɗe. Misali yanzu duk yadda za ki ce ke musulma ce, idan aka ga kina musulma ba kya sallah, za a kira ki musulma? Kun ga ba zai yi ba, ba zai yi a kira ki musulma ba. Kina musulma amma kuma ba kya sallah, to babu yadda za a kira ki musulma, saboda baki aikin da musuluncin ya ɗora miki ba. Ko Kuma kaddara kina sallan nan, amma kwata-kwata ba ki da ma ilimi akan sallar, ke ba ki san ma tukuna me aka ce a yi sallar ba. Su aka samu kujerun can ai. Akwai ja wanda ga wanda kamar mama za ta fi son ta zauna a can. Hajja. Za ku sallah ja ga kujerun ɗauke. Saboda haka kin ɗauko kina matsayin musulma, in kullum za ki tashi ki sallah, amma da za a zaunar da ke a ce to wai a sallan nan me kike karantawa, yaya ake fara sallah, me ake kudurtawa, sannan in kika kabbara harma me kike karantawa, kin san karatun Fatiha, kin iya sura? Wataƙila za ki iya cewa ban sani ba, ban iya ba. To tambayar da za a fara yi miki, baki sani ba, baki iya ba, amma kina ta rayuwar duniya. Kullum za ki fita neman tuwo, abinda za ki sa ma ciki, abinda za ki fafutuka, abinda za ki hidimar duniya, amma kuma me yasa baki samu lokacin da za ki je ki zauna a gaban malamai a koya miki yadda za ki bauta ma Allah subhanahu wata'ala ba? Me yasa ba za ki je ki karatu a nuna miki abin da ya zamanto shi ne Allah ya umarni ba, kuma ga abin da ya hani? Me yasa ba ki samu wannan lokacin ba? Kun ga anan inda muke wasa, ba ma gane martabar da Allah yake mana ta yanda ya azurta mu da wannan imani. Don haka anan mu mai da hankali da kyau. Wallahi kar ki ɗauka cewa kin zo rayuwar duniya ne ki yi ta a banza ki koma a banza. Matuƙar kina rayuwar duniya, to ki sani akwai mutuwa a gabanki. Duk ran da kika mutu kuma, iyaka haƙƙin musulmi su yi miki wanka su kai ki makabarta, shikenan. Kowa zai dawo ya bakki, daga ke sai halinki. Kuma tun ba a je kiyama ba, daga kabari tukuna ake tambaya. Ana juya baya mala'iku ke zuwa sun tambaya. Kuma ɗaya daga cikin tambayoyin da mala'iku suke tun daga cikin kabari akwai maganar ilimin nan da muke magana, domin sai sun tambaye ki wani irin nau'in ilimi kika zo mana da shi. Za ki gaya musu nau'in ilimin yawon kasuwa ne? Za ki gaya musu nau'in ilimin yin awara ne da masa da ƙosai da sai da alayyaho da aikin gwamnati da sai da atamfofi? Shi za ki gaya musu? Ba shi za ki gaya ba, shi suke bukata ba. Kin ga ashe daga nan za ki gane cewa kar ka zo ka aiwatar da rayuwarka a banza. 'Yan uwa, na kuma maimaitawa, addinin musulunci ba na mai kuɗi ba ne, ba na talaka ba ne, na kowa da kowa ne. Kuma babu ruwan Allah da wai in kina talaka ki ɗauka cewa in baki masa bauta yadda ya miki umarni ba, ki ɗauka cewa wallahi za ki haye ba, za ki haye ba wallahi. Tun da ya riga ya baki rayuwar, kuma ya duro da ke a cikin doron duniya, kuma ya azurta ki da arzikin musulunci, to wallahi ya gama. Kuma ya azurta ki da arzikin Alƙur'ani, ya azurta ki da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gama mana komi, ba ki da wata hujja, babu ruwan Allah da rayuwar da kike. Kuma dama ita rayuwar duniya ai aya ce daga Allah, shi yasa kuka ga sai yayi mu daban-daban. Ai in kun kula, in ya so yayi mu iri ɗaya, sai yayi mu iri ɗaya, amma wai dan mu san matsayin Allah subhanahu wataala sai yayi mu daban-daban. A kalolin jikinmu ma ba iri ɗaya bane, a siffar jikinmu ma ba iri ɗaya bane. Dan za ki ga dogo, ki ga gajere, ki ga baƙi, ki ga fari, ki ga faffaɗa, ki ga siriri, ko ba haka bane? Ga wani ƙaramin abu nan ko kuma abun al'ajabi da Alƙur'ani ke mana magana, ya ce daga cikin ayoyin Allah ta'ala ta yadda ya sassaɓa harsunan ku. Harsunan mu ma sun sassaɓa. Me ake nufi da saɓawan harsuna? Yarurruka. Yanzu duk da muke zaman nan, inda kowa zai juye ya ɗauki yarensa, to a nan za ki gane babu kusan juna ba, ko ba haka ba ne? Yanzu nan wani in ya juya baki yana wata maganar, ke baki taɓa sanin ma me yake faɗa ba. Ko zai ce zo in kashe ki ne da yaran, baki san me yake faɗa ba. To yanzu a nan sai ki gane matsayin Allah subhanahu wataala.
Ga shi ya yi ku musulmi, ga mu mata ne, amma yanzu da kowa zai buɗe baki ya juya harshensa, to sai kin fahimci ashe ni da ke dama ba ƙawaye ba ne, saboda kin shiga wata magana wanda ni ban san shi ba. Haka ne ko? To wannan Allah sai ya ce aya ce da yake nuna mana isa irin tashi subhanahu wata'ala, hatta a harsunan mu ma sai ya mana yarurruka daban-daban. Kuma ku lura a yarurrukan ma wannan kama da juna, amma wajen ma'ana fa akwai bambanci. Haka ne ko? Akwai bambanci. Yanzu a wani yaren wataƙila abin da za a ce zo ka zauna, in aka juya a ƙila a wata kalmar kuma zo ka zauna nan ba zo ka zauna ba ne a wani yaren, ko amma za ki ji kalmar kamar iri ɗaya. To wannan kawai bai isa aya ba a gare mu. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya halitta mu ne don mu zo mu masa bauta. Ya ƴan uwa, duk irin yanayin da za ki samu kanki a ciki, komin talaucinki, kar ki taɓa yadda ki bar Allah, kar ki taɓa yadda ki rabu da Allah. Wallahi ki gode masa da arzikin musulunci da ya miki, ki gode masa da imanin da ya baki, ya gama miki komi. Duk abin da zaki a rayuwa ki tabbata kina tambaya akan yaya zan yi in bauta ma Allah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai. Wannan shine amfanin halittarki. Kar ki yadda ki gama rayuwa ki koma ga Allah ba tare da kin yi wannan ba. Ki tabbatar da kin san alwala cikakkiya, ki tabbatar da kin san sallah cikakkiya gwargwado, ki tabbatar da kin san lokutan sallah, ki tabbatar da kin san azumi, kin san abin da azumi ya kunsa da ilimin azumi. Domin da yawa kullum muna yawan faɗa, watan Ramadan ɗaya daga cikin abin da ake aima Ramadan maraba, a yi mishi sannu da zuwa, ahlan wa sahlan, lale lale, shi ne aka ce babba daga cikin neman ilimin azumin, wanda mu ba mu cika yi ba ko? Abinda muka fi damuwa da shi, kankana ta yi tsada, a kun ji kuɗin ayaba, jama'a gero ya tashi, ko ba haka ba? Kun ji kuɗin wake, kai 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, mu ma mu ji tsoron Allah, ba 'yan kasuwan kawai ba. Saboda abin da aka ce mu yi shiri ma Ramadan, mu hankalinmu sai ya tattaru ya koma kan ciye-ciye, sai hankalinmu ya koma kan wannan. Kullum zulumin mu abubuwa sun yi tsada da za mu ci. Abin da ko aka ce mu tsara mu shirya shine mu makan mu timetable, mu yi jadawali wanda a rana in na tashi nafila nawa zan yi, a daren in na tashi na filfili nawa zan yi, azkarai guda nawa zan yi, uban tafiya ja gaba alƙur'ani mai girma so nawa zan karanta shi, sauka nawa zan yi, ko ban sauke ba dai a zamanto a rana dai a ce ina ɗiban wato juzu'i juzu'i ina karantawa. Kin ga duk yawanci ba ma tsara maka waɗannan abubuwa, musamman mu mata. Sai da zarar ƙarfe 2 yayi aka shiga kicin, wata har a sha ruwa tana tsaye, da an gama kuma an daɗa abinci jiki yayi nauyi, kafin ki haka ki ji ɗaya biyu asuba ta yi tau daɗa, ga mu da hidima ba ta ƙarewa. Haka ne ko? To yanzu a irin wannan rayuwar in muka ce za mu biye haka ne za mu dinga cinye lokacin mu, haka za mu dinga cinye lokacin mu, ba mu waiwaya mun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora mana ba. Don haka mu mai da hankali wajen ganin cewa mu musulmi ne na gari. Sannan ‘ya'ya da muke gani, in kun lura a ƙasar nan musulmi mu ake zagi. Yawanci za ka ji ana zagin mu a ce mu ne muke haihuwar ‘ya'ya mu zubar, mu ne muke haihuwar ‘ya'ya mu turo su suna bara. Kuma ba ƙarya ba ne. Akwai zagin da in an maka, in ma ka ji haushi da gangan ka ji, wallahi ka ji haushi ne a banza, saboda in ka dubi abin ka ga da gaske ne, ai gashi ai ana yi din, so baka da hujjar jin haushi. Kuma mu ne fa wanda Allah ya bai ma alƙur'ani mai girma, mu ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya ce dukkan ku makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ku akan abin kiwo. Yanzu wace uwa ce za ta haifi ɗa ta turo shi titi yana yawo? Saboda ne shi ɗan ce aka haife shi a wulaƙanta shi?
Amma yau da yawa waye yake haihuwar 'ya'ya ya watso titi a wulaƙance? Ba mu ba ne musulmi? Ai mu ne. Addinin ya karantar da mu haka. Waɗansu ɗan uwanmu suna sa ana zagin mu, ana tsagan mana addini. Mu da muke da addini mai tsari, mu da muke da Alƙur'ani mai girma, mu da muke da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi soyayya ta ƴaƴa da annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam. Dubi yadda yake wasa da jikokinsa Hassan da Usaini. A nan muka samu hadisi, wata rana yana sallah, Hassan da Usaini suka shigo cikin masallaci suna rarrafe. Ɗaya daga cikinsu da ya tashi sai ya haye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an shiga sujada. Masu bin sallah sahabbai suka ji annabi ya daɗe bai ɗago ba, su ba su san dalili ba. Sai da aka daɗe can sannan suka ji annabi ya ɗaga sallallahu alaihi wasallam. Da aka ƙare sallah, da yake sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, duk abin da suka gani sai sun yi tambaya. Albarkacin tambayoyinsu mun samu alkhairai da yawa, saboda tsabar ba sa wasa da addini. So duk abin da suka gani sai sun tambaya menene wannan abun, a fayyace musu. Don haka da manzo sallallahu alaihi wasallam ya idan da sallah sai suka ce, ya Rasulullah, mun ga ka daɗe a cikin sujada baka ɗago ba. Sai ya ce, eh, ai tsakanin Hassan da Usain ne wani ya hau bayan shi, to kuma ya hau bayan shi yana wasa. Ya ce idan na ɗaga zan ture shi ya faɗi, in ya faɗi kuma kila zai ji zafi ya kuka. To don haka shi yasa sai na haƙura har sai da ya gama wasan ya sauka. Manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Ku duba, idan har manzo sallallahu alaihi wasallam yana son jikokinsa haka, wani addini ne ya koya maka ka haifi ƴaƴa ka zubar? Wani addini ya koya maka cewa ɗanka ne zai nemo maka abinci in ba mu ba? A ina ne aka karantar da mu wannan? Kun ga talla da kuke ɗora ma 'ya'ya, wallahi Allah zai tambaye ku ranar tashin alƙiyama. Ba haƙƙin su ba ne, ba haƙƙin su ba ne, ku bari. Wanda ke ki saka hijabin ki tafi talla, ke ki sa hijabi ki je tallan in ya kama tallan ne dole. Amma ƴaƴa da kuke ɗora musu ɗawainiyar ciyar da ku a gida, shi yasa kuke ganin wani lokaci matsalolin sun yi yawa. Duk ran da ka rabu da Allah, Allah zai rabu da kai. Ƴaƴa ba haƙƙinsu ba ne su nema muku abinci, a'a, ku da kuka haife su, ko Allah ya ce ku ɗauki ɗawainiyarsu. Akwai lokacin da za a yi canji, akwai lokacin da za a yi canji. Lokacin da za a yi canji, kin gama ɗawainiyarsa, kin gama tarbiyyarsa, kin gama yi masa hidima, to idan ya balaga ya kai munzili, a lokacin shi kuma Allah sai ya ɗora mishi ɗawainiyarki da ɗawainiyar uba. Kun ji yadda musulunci yake da daɗi da balance. Amma ki kaddara mun ɗan da tun yana yaro kin ɗora masa abin da Allah bai ɗora masa ba, wani bayani zaki ma Allah? Duk a sahabbai da muke jin tarihi ba mu taɓa jin wanda aka ce yau ɗan shi ya tafi yana yawon talla yana neman masa abinci ba, sai mun musulmi wannan zamani. Ƴaƴanmu mata a ɗora musu talla, ku ɗauki alhakin yarinya ga wahala bayan wahala, a samu ɓata gari su ja 'ya'yan mutane lungu su ɓata musu rayuwa. Sannan sai a zo a riƙa barinmu da takaicin zuciya, haba ko ɓacin ran da ake sa mana akwai ɗaukar alhaki. Saboda duk abin da ya sa musulmi ɗan uwanka ya sai ya sa maka damuwa. Amma me ya kawo haka? Sakaci irin namu. Jama'a, ba a yi ƴaƴa don su ɗauki ɗawainiyar ku ba, a'a, lokacin su bai yi ba, lokacin su bai yi ba. Muddin in dai za ku yi producing ƴaƴan na ku haife su, to ku sani ku Allah ya ɗora muku ɗawainiyar su. In har za ku zauna ku yi aure ku haifi ƴaƴa, to wallahi ɗawainiyar su na kanku. Ku za ku ɗawainiya da su. Kuma ku ji da Allah ya tashi kan maganar tarbiyya da hannunka mai sanda da yake mana akan lamuran ƴaƴa, cewa ya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijaratu 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ta'ala ce ya ku waɗanda kuka yi imani, da mu kenan ake magana, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce.
Ce ku kare ma kanku da iyalanku wata wuta. Da Allah ya tashi jan hankalinmu sai ya mana ishara, ya mana hannunka mai sanda da wuta. Wannan wutar yana mana magana, idan fa ka kasa wato bai ma 'ya'yanka tarbiyya, da irin wannan wuta Allah zai ƙona ka. Shi yasa da ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, sai ya ce to ku kare ma kanku da iyalanku. Wato kai ma kanka tarbiyya kuma kai ma 'ya'yanka tarbiyya. Kai ma kanka tarbiyya, kai ma 'ya'yanka tarbiyya. A nan kuma ayar tana magana akan maza da mata duka, akan uba, akan uwa. Ku kare ma kanku da iyalanku da duk wanda aka ɗora shi a ƙarƙashin kularki, har da shi. Domin in kina riƙon ɗa, to har da shi a ciki. Allah ya ce ku kare ma kanku wannan wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara. Allah ya ce makamashin wannan wuta wato mutane ne da duwar watsu, mutane ne da duwar watsu, da su ake hura wannan wuta. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun. Bayan nan akan wutar akwai mala'iku wanda aka sanya su suka zamanto su ne matsara, su suke gadin wutar. Wanda malaman tafsir suna siffanta waɗannan mala'iku suka ce masu kaushin hali, wanda ba su san bambanci ba tsakanin dariya da kuka, kuma ba sa saba ma Allah, abinda aka ce su yi shi za su yi. Wannan ayar ta tabbatar mana mala'iku ba sa saɓo. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wato suna yin abin da aka yi musu umarni ne, ba sa taɓa saba ma Allah wajen yin ba abin da aka ce su yi ba. Bi ma'ana in aka ce dukan ka za su dinga yi a wutan nan, to dukan za su dinga yi. Kuma ba su san bambanci ba tsakanin dariya da kuka, balle su ji tausayi. To sai Allah ya mana misali da wannan wutar, ya ce mu kare ma kanmu da iyalanmu. Yanzu jama'a, mu da Allah yake gaya mana wannan maganar, ashe kina da dama da zaki saki ɗa ki ɓata tarbiyya, ki zama sanadin ɓata tarbiyyarsa, ki ce ku Allah ba zai tuhume ki da irin wannan wutar ba. ‘Ya'ya abin tattali ne idan Allah ya baka. Ka yi ƙoƙari ka tsare mutuncinsu, ka tsare darajarsu, ka tsare tarbiyyarsu. Abinci yau ko garin rogo kike da shi, wallahi jiƙa ki bashi ya sha. Amma ya zamanto kina kula da mutuncin shi, shige da fitan shi, tarbiyyarsa, addininsa, ibadarsa. A ƙasar nan ne fa yawanci 'ya'yanmu ake ɗiba fa a je a juyar da su akan addinin ma, ko ba haka bane? 'Ya'yanmu ake ɗiba. Kuma me yasa aka samu damar a ɗibi 'ya'yanmu? Tunda mu muke zubar da 'ya'yan, ko ba haka bane? Mu muke zubar da 'ya'yan. So in mun zubar da su sai ma aka rena mu, rashin kunyar ma har ƙofar gidanmu sai a zo a kwashe mana 'ya'ya a je a juya su. Me ya kawo haka? Sakaci. Yaro ko fita ya yi, ana bibiyar ina ya tafi. Idan ya ce miki za shi wani guri, bincika shi ina za shi. Kar ki dinga sakaci da yaro don ya fita farfada zai yi wasa. A'a, da ya ɗan fita minti 20 30 ne ya ki dubo shi. In ya yi wasan ɗan na lokaci ce ya dawo gida. Ya zama to kina tsare da 'ya'yanki. Idan sana'a ce, ke ki yi sana'ar da kanki. Ku rabu da ɗora ma yara suna garari. Da yawa muna ganin su, sai ki ga yarinya ki ganta da gyaɗa. In kika tambaye ta za ki iya samun ta a nan lifetime ɗin nan. Amma in kika ce mata daga ina ke ki, ta ce daga Nyanya nake. Ba haka yake faruwa ba? Tana yawo duk ranar da ya ƙare a kanta. Kuma an ɗoro mata tsirin gyaɗa ko an ɗoro mata fiye wata. Saboda haka yaran da ake so su yi karatu, su samu natsuwa, su samu tarbiyya, kun riga kun sako su titi. Da yawa mafi yawancin 'ya'yanmu sai ka ga yaro ƙarami yana gindin tasha, yana gindin tasha. 'Ya'yanmu musulmi, mu da annabin mu ya gaya mana sallallahu alaihi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku makiyaya ne, Allah sai ya tambaye ku akan abin kiwon ku. Saboda haka ƴan uwa, ku sani cewa bauta ma Allah ba son zuciya bane. Sannan bauta ma Allah Ba magana ba ne na jin daɗi ko rashin jin daɗi, a'a, ai tun da Allah ya riga ya halicce ka an gama, tun da ka dira doron duniya an gama. Duran da ka koma ga Allah, Allah zai tambaye ka ne akan me ka zo kai a lokacin rayuwar duniya. Saboda haka mu ji tsoron Allah wajen riƙe ni'imar da Allah ya mana ta addinin musulunci. Bayan godiya ga ni'imar da Allah ya mana, kuma mu tafi wajen ɗabbaka rayuwarmu, yadda muke mu'amalarmu, irin tarbiyyarmu, haƙoƙin ‘ya'yanmu, mu sani su ma su san nasu. Kuma dole ya zamanto yara su ake fara kula da su, saboda su ne manyan gobe. Ai yaran tun farko idan baki fara yi musu tarbiyyar ba, to zai zamanto akwai damuwa. Ko shekaran jiya ko jiya ne mun yi wannan magana. Idan ya zamanto yaro ya tashi baki fara nuna masa abin da ya dace ya yi ba, to in kika sake shi sakaka zai girma da wannan abin. Lokacin da ya girma kuma za a sha wahala. Kamar yadda na faɗa, in kika yi masa tarbiyya, kika tsare masa haƙoƙinsa, aka kula masa mutuncinsa, abin ya shiga jikinsa. Wannan tausayin da kuke nuna mishi na abin da ya sani, ya dawo gida ki ce mishi ga abinci, ko da abincin ba daɗi, yaro ki tsare mishi wannan. Shi yasa na ce ko garin rogo ne, in ya dawo jiƙa ki ce mishi zo ka ci, zo ka sha. Kullum ya wayi gari ya san ana mishi wannan. To imani na ƙara shiga jikin shi, kuma tausayi na shiga jikin shi, kuma ya san akwai wasu da Allah ya ɗora a saman shi. Zai faɗa bai taɓa tashi ya ji an bar shi da yunwa ba. Maman shi, baban shi, duk yadda za su yi ana ba shi abinci. Ya tashi ga an kai shi makaranta, ko mun ƙanƙantar makaranta ya zama to kun kai shi makaranta gaban malamai ta boko da ta islamiyya. Yaro yana tafiya da wannan. To duk nan da wannan tarbiyyar ta shige shi, idan ya girma ya balaga shi ne ake canji. Ku ga hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai a yi canji. A wannan lokacin ya zama mutum, ya girma ya zama munzulin mutum. To shikenan kun sauke haƙoƙinku. Yanzu magana ta koma tashi. Shi ko me Allah yake ce masa? Allah ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Allah ta'ala sai ya ce to na yanke hukunci, kar ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai wanda ba shi da abokin tarayya. Kar ki haɗa kowa da Allah a wajen bauta. Ba wanda ya isa a haɗa shi da Allah a wajen bauta, babu wanda ya isa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da Allah ya masa daban, amma ko abu kika tashi ba ki haɗa manzon Allah da Allah ki ce kin roƙa a lokacin, babu, kuskure ne. Sai ya ce kar ku haɗa shi da kowa, dan Allah baya son tarayya. Kuma tarayya da Allah ki masa shirka, ki haɗa shi da wani, shi ne laifin da ya ce ba zai taɓa yafewa ba. Matuƙar ɗan adam ya mutu yana haɗa shi da wani, Allah ya ce ba zai taɓa yafe masa ba. Shi ne girman laifin da Allah baya so. Ya ce inna shirku la zulmun azim. Ya ce lalle shirka zalunci ne mai girma, zalunci ne, duk wanda yake shirka ya zalunci kansa. Allah ya halicce ka a san da baka nan, ya samar da kai a san da ba a san ka ba, ya maka komi, sai kuma ka tashi ka ce wai shi da wani za ka haɗa shi ka bauta masa. Zalunci, ka zalunci kanka, domin baka isa ka zalunci Allah ba. To da ya gama magana a kan shi, Allah ta'ala, ku duba girman iyaye, sai Allah ya haɗa maganar da iyaye, sai ce wa bil walidaini ihsana. Yace iyaye kuma ku kyautata musu, waɗannan iyaye guda biyu, ku kyautata ma uwa da uba. Kun tashi da ɗaya daga cikin iyayen ne, da uwa kuka tashi ko da uba ko da iyayen gaba ɗaya? Sai Allah ya ce fala taqul lahum uffin. Idan iyaye suna magana, uff ba a ce musu, ka kwatsi iyaye ba a yi. Idan iyaye suna magana, shiru ake ana sauraron su. Ƴaƴanmu, ƴaƴan zamani, ku saurara da kyau ku ji. Allah ne yake faɗa wala taqul lahum uffin. Yanzu sai ka samu cewa zamani ya zo, wai sai iya yara ma lokacin su nuna maka ma kai tunaninka ma na da ne. Ko Ba haka ba? Sai a ce old school. A ƙa'idar musulunci ba a yi ma iyaye kwatsam, ba a yi. Idan iyaye suna magana shiru ake sai sun gama, ba a kwatsar iyaye. Wala tanharhuma, Allah ta'ala ya ce balle kuma fa yi musu tsawa, balle a yi musu tsawa. A ni kaza an ce kaza, kai ni ba, ko kuma kaga yaro yana taurin kai, ana fama da shi yana taurin kai ma iyaye. Kuskure ne babba, mutum zai fada cikin fushin Allah. In ka zama ma iyayenka tattaura, suna wahala da kai, suna fama da kai, akwai matsala. To Allah ya hana. Yanzu canji ake yi, ɗan ne fa ake gaya ma wannan yanzu ga haƙƙin da ke kan shi. Kar ya ce ma iyaye uf, kar ya musu tsawa. Wa qul lahum qawlan karima. Allah ta'ala ya ce ku yi musu magana, magana layyina, magana mai sauƙi, magana ta tausa, magana mai kyau. Ko da iyaye za su kawo wani abin da ranka baya so, to ba a yi musu ƙarfa-ƙarfa, sun fi gaban wannan. Ba a nuna musu jiji da kai, sun fi gaban wannan. Kuma kowaye kai, ko meye matsayinka, ko kai ne shugaban ƙasa, aka ce wannan uwarka ne, ubanka ne, to sun fi ƙarfin shugabancinka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma kai mai taƙawa ne, mai biyayya ga dokokin Allah, to ka sani cewa maganar matsayinka wato bai taka kara ya karya ba a ƙarƙashin iyayenka. Inda kawai ba za ka yi ma iyaye biyayya ba shine inda suka yi maka umarni da ka saba ma Allah ko ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan ne kawai aka ce kar ka yi musu biyayya. Amma ku dubi addinin musulunci, yau iyayenka ko ba musulmi ba ne, iyaye ko ba musulmi ba ne, sai addinin musulunci ya ce ka girmama su, ka yi musu biyayya, ka kyautata musu. Haka yake a ƙa'idar mu ta addinin musulunci. Yau in iyayenka suka zamanto ba musulmi ba ne, kai ne musulmi, idan ka wulaƙanta iyayen nan, Allah zai tambaye ka, Allah zai ƙona ka ranar tashin alƙiyama, saboda ba abin da aka yi maka umarni ba kenan. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyar Sayyidatuna Asma bintu Abubakar, Sayyidatuna Asma matar yar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wacce kuma ya ce ga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, dukkan su ƴaƴan Sayyidina Abubakar ne. Amma da Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Asma ubansu ɗaya, uwarsu ba guda ba. Ita mahaifiyar Asma ba musulma ba ce. Wata ran sai ta kawo ziyara. Sayyidatuna Asma sai ba ta san hukuncin ba, tunda ita tana musulma, mahaifiyar kuma ba musulma ba. To daɗin lokacin suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maza sai ta tambayi annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ga mahaifiyarta nan, ta iya yi mata maraba, ta iya karɓarta, tunda ita ba musulma ba ce? Manzon Allah ya ce maza a guje, maza je ki tar mahaifiyarki, ki mata maraba, ki mata kyautatawa. Kun ga addinin musulunci, wato saboda girman iyaye, ko iyayenka ba sa musulunci, addinin musulunci bai karantar da kai ka wulaƙanta su ba. Ka kyautata musu, kai musu biyayya, ka tausaya musu, duk abin da za ka musu na mutunta ka yi musu. Kuma a cikin hakan kana ƙoƙarin jan hankalinsu su dawo cikin addinin musulunci, su fahimci Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Amma yau da kana musulmi, iyayenka na kafirai, ka ci mutuncinsu, Allah sai ya ƙona ka. Saboda wannan ayar da Allah yake magana, iyaye ku kyautata musu. To yanzu ɗan da kika ba shi tarbiyya, kika yi masa ɗawainiya lokacin yana yaro, kin ga ana sa ran lalle girman ku yana nan a cikin zuciyarsa, kuma ya san matsayin ku, ya san ɗawainiya. Don haka ran da kuka zo girma ya kama ku, to sai a yi canji, sai ya dawo yanzu shi ne zai ɗawainiya da ku. Wanda in kuma bai yi ba, a nan ne Allah zai masa kyakkyawan kamu. Har ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa yarda ta Allah tana a cikin yarda ta iyaye, fushin iyaye yana cikin kuma fushin Allah. Ma'ana in dai iyayenka sun yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. Idan iyayenka na fushi da kai, to Allah ma yana fushi da kai. Wanda aka ce Allah yana fushi da shi, anya ya gama lafiya kuwa? Wanda aka ce Allah ya yarda da shi, Anya ko akwai wanda ya kashi jin daɗi? To sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta mana mutum biyun nan. Sai ya ce idan suna farin ciki da kai, to haka Allah yake farin ciki da kai. Ashe kun ga ana iyaye ba abun wasa ba. Idan kuma suna fushi da kai fa, ‘ya'ya masu taurin kai, ‘ya'ya da suke ganin ba a iya tankwara su, ‘ya'ya da suke ganin sun fi iyaye wayo. An shigo wani irin zamani wanda wani lokaci abokai sai ɗa ya karɓi maganar abokai, bai karɓi ta iyayensa ba. Ƙawa sai ta baki shawara ki yarda da abin ta ce, amma mahaifa su gaya miki ba za ki ji ba. Akwai matsala a nan ko babu? Akwai matsala babba. Saboda haka biyayya ga iyaye wata ibada ce mai zaman kanta. Kuma a wani ƙaunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aljanna tana ƙarƙashin dugadugan iyaye mata. Kun ji wata daraja kuma da Allah ya ma mata. Aljanna tana ƙarƙashin iyaye, dugadugan iyaye mata, sai sun ɗaga ake wucewa. Saboda haka ashe a nan musamman uwa, ba a wasa da uwa, ba a wasa da uwa. Kar ka yadda ko da wasa ka ga ɓacin ran uwarka, kar ka yadda wallahi, domin idan kai haka za ka shiga matsala. Uwa ita ce wacce take sadaukar da rayuwarta akan ɗanta. Tana iya rabuwa da rayuwarta akan ɗanta shi ya samu rayuwa. Uwa ita ce wadda za ta yi sallah kan taimakanta addu'a sai taima ɗanta. Uwa ita ce wadda tana cikin gida da zarar bata ga gittawarka ba, ko yunwa take ji wallahi yunwan ya ƙare. Kuma komin girman ka, ku kula, komin girman ka, uwa ita ke wannan. To shi yasa ku lura, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bai ma iyaye mata muhimmanci. Tunda hadisin nan da aka tambaye shi a cikin uwa da uba wa zan kyautata, duk mun san hadisin ko? Sai da ya ambaci uwa so uku sannan ya ce uba. Domin ko daga haihuwar ɗa in kika dubi uwa ke kin san babu shakka ta yi yaƙin Badar kafin ta kawo ka duniya, sai da ta yaƙin Badar. Wani ciwo ne wanda in aka tsare ta aka ce ka kwatanta shi, wala ba ta iya kwatantawa. Haka ne ko? Ba ta iya kwatantawa. Mutum ne zai fita a cikin mutum, mutum zai fita a jikin mutum, kuma a cikinta aka yi halittar nan ɗaiɗai har wata 9, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana a cikin hadisi. Bayan ayoyin Alƙur'ani, suratul Mu'minin ta siffanta mana yadda Allah ya yi halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ƙara fayyace mana, ya ce za ka kwana 40 kana maniyi, sannan ka koma gudan jini, sannan ka koma gudan tsoka, ko sannan a zo a busa maka rai, sannan a turo mala'ika zuwa gare ka ya rubuta arzikinka da kuma ajalinka, sannan tafiya ce tafiya, ka zama kana ta aiki wataƙila irin na ɗan aljanna, sai lokaci ya zo zira'i kaɗan ka je ka aikata aiki kuma irin na 'yan wuta, littafin ya juye, Allah ya tsare mu. Ko kuma ya zama to kana ta aikin 'yan wuta, an fin da rai da kai, dare ɗaya Allah ne mai shirya sai ya shiryar da kai, sai ka dawo ka aiki irin na 'yan gidan aljanna, sai littafin ya juye ka koma ɗan gidan aljanna. Allah ya sa kullum muna cikin wannan hanyar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya siffanta mana yadda asalin ɗan adam yake. Duk wannan a cikin uwa ake yin 'yan uwa. A cikin 'yan uwa, cikin uwa mace, tun daga maniyin zuwa gudan jinin zuwa gudan tsoka, ana nan a busa masa rai. In yi wata hudun nan ne Annabi ya ce sai a aiko fa yursul alaihi malak, sai a aiko mala'ika zuwa gare shi, sai ya busa masa rai. Duk mace wadda ta yi ta san daga wata 4 take fara jin motsin ciki, haka ne ko? Kun ga anan tun ilimin zamani bai zo mana da shi ba, dama manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da wannan. Daga wata hudun nan zaki fara jin kulkul kulkul yana yawo, an busa masa rai, duk yana cikin uwa. Kuma da yawa mun sani ai ba a cikin jin daɗi ake hakan ba ma ko? Wata batun da aka yi shiga cikin nan fa shikenan babu zama lafiya. Wata gaba ɗaya ta koma ta zama ƙazama ƙazama, sai ta riƙa ganin wanka ma wani aiki ne saboda ciki, haka ne ko? Wata ta koma ita da wani abincin sai kallo.
Wata ta koma abin da da ba ta cin shi, shi za ta ce a je a nemo. Wata har ƙasa tana ci, wata ma ta ce warin kashi take so ta riƙa ji, kullum tana gindin jikin toilet tana shaƙar kashi. Ciki mace uwa, Allah ya zo ya halitta, ya yi kai a mahaifar uwa, ya yi hannu a mahaifar uwa, ya yi ƙafa, ya yi maɗan ciki, ya masa ido, ya masa komi, halitta ta haɗu zuwa a ran wannan wata 9. Sannan Allah ya dinga controlling yaron, ana juya shi, ana juya shi, yana taking position, yana taking position, yana kan hanyar tahowa. Shi karan kanshi wannan juyin lafiya ne? Lafiya ne? Duk sanda zai juya, wata sai kuna cikin hira sai ku ga ta haka, numfashi ya tafi, ɗan zai juya. Haka ne ko? Ba cikin sauƙi ba. Shi yasa Allah ya so ma mata, muna godiya ga Allah. Sai da ya siffanta yadda uwa ke ɗaukar ciki, ya ce wahanan ala wahanin, wahala akan wahala, mataki kan mataki. Wannan bayanin da muke ɗaya bayan ɗaya haka Allah yake ta a cikin uwa, Alƙur'ani ne ke ba mu labari. Wani ɗan ma sai an gama ya juyar sai kuma ya birkice. Ga likitoci nan su da kamar ko shi kuke ce ma birkice ko, sai ya juya ya haka kuma kan ya yi can, kafa ta yi nan, bai kama hanyar fitowa ba ba to daɗa kuma sai ka ji likitoci na maganar maza a kai ta CS, maza a buɗe ta, maza a cire ɗan nan, in ba a cire ba kaza, ba haka ba ne? A lokacin uba shi sanda ya riga aka gama mu'amala shi kenan, shi kenan, haka ne ko? Duka uwa ita take ɗaukar wannan. To shi yasa kuka ga addinin musulunci ake ma 'ya'ya gargaɗi akan uwa, ba abun wasa ba ce, katanga ce babba. Biyayya gare ta yana kawo albarka, nuna mata ƙauna yana kawo albarka, tausaya mata yana kawo albarka. Kai in kana so ma Allah ya maka komai, ita bin uwa. Ban ce ban da uban ba, har da uban ka ce mun yi son kai bace, amma nan muna magana ne akan wato hatta manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bai ma uwa wato girma. Dan haka kan mu wasa, duk wanda iyayen shi suka zama to suna da rai, wala kai wasa da su, musamman uwa. Ita kaɗai ta san matakin da ta taka har ka zo inda kake. Wani abun ma ba za ta gaya maka ba, haka ne ko? Wani lokaci iyaye sai ka matsa da hira ma tukuna sai ka ji an ɗan buga maka wata magana ɗaya biyu wanda kai da kuma san yadda aka yi ba, haka ne ko? To don haka ƴan uwa mu lura a nan hikima ta addinin musulunci. Wato duk yadda Allah ya tsara mana rayuwa, hikimomin ciki yana da yawan gaske. Don haka matuƙar kina so ɗa ya zama akan wannan matsayin da zai mutunta ki, ya san ƙima ki, ya san darajar ki, ya tausaya miki, to ke aka fara cewa ki tausaya masa tun yana yaro. Ina fata an fahimci wannan. Ko makaranta yaro zai je, duk inda muke yanzu akwai makarantu. Kar ki yadda ki ɗauki ɗanki ki tura shi inda ba mai kula da shi, kuskure ne. Idan muna buƙatar a karantar da 'ya'yanmu, gwanda mu haɗu mu iyaye mu zaunar da malamin a inda muke, 'ya'yanmu muna kallo su je su dawo, shi ne ya fi rahama. Ina fata an fahimci wannan. Amma ba burgewa ba ne ka ɗauki ɗa ka tura shi wata duniya, shi kaɗai ɗinsa, babu abinci, babu kiwon lafiya, babu sabulu, kuma sannan an bar shi yaro ɗan ƙanƙani sai dai ya je da kanshi zai nemi abinci. Shi ne barace-baracen da muke gani ai. A musulunci babu bara, ba bara a musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa gwanda ka shiga daji ka sari itace ka ɗauka a kanka ka je ka siyar ka nemi abin rufin asiri akan kai bara. Amma yawanci bara da wa ake siffanta shi? Ba da musulunci ba, da musulunci ake siffanta. Mu kuma musulunci babu ƙasƙanci a cikin addinin musulunci. Addinin musulunci bai karantar da ƙasƙanci ba. Shi yasa komin yaya ake so kowa ya tashi ya nemi sana'ar da zai na rufin asiri. Kuma sana'a, iyaye maza da mata, in kun tashi ku nema, 'ya'yanku ba su aka ɗora ma haƙƙin su je su yi ɗawainiya su ciyar da ku ba, domin yanzu haka ake yi. Kun ɗauki canji kun juya wanda Allah bai yi ba. Kun tura yaro ya je Yawo, kun tura yarinya ta je ta yawon talla, sai ta siyar ta kawo ku ci abinci, ku kuna zaune a gida, sannan ku ce kuna so ku ga daidai. Ba ka canza ma Allah tsari ka zauna lafiya. Muddin ka canza ma Allah tsari, to zai barka da dabararka. Ai in kun kula yanzu, dabarun namu da muka ce muna shi aka bar mu da shi. Ai ga yana muna ta shan wahala. Allah bai dora ma 'ya'ya ba, reno Allah ya baku reno. Ku aka ce ku je ku sana'a, ku ciyar da 'ya'yan, ku kula da mutuncinsu, ku kula da tarbiyyarsu. Wata ran za ku tsufa, waɗannan 'ya'yan su ne za su dawo suna kulawa da ku. Tun farko da ki kula da shi ba, ta ina kike tunanin ɗan nan zai yi tausayi? Da wahala ka gama ba yaro wahala ya jigata, sai ki ga yana kallon ki wai sunan uwa ne, amma babu tausayi ne, saboda ke ma baki tausaya miki ba, baki ba shi abinci sanda yake nema ba, baki mishi wanka sanda yake so ba, baki nemo shi ba sanda ya tafi yawo. Kin ɗauke shi kin wulla shi wani gari, shi kaɗai yana garari, ta ina kike tunanin zai tausaya miki? Jama'a, mu yi hankali da waɗannan abubuwa. In Allah ya baki arzikin ƴaƴa, ki kama su, ki tallaba, ki riƙe kamar yadda Allah ya umarni, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya umarni. Gwargwadon ƙarfin ki, ki tsaya wajen ganin cewa kin lura da ƴaƴanki, iyaye maza da iyaye mata. Amma sakin ƴaƴa a sake su haka kwata-kwata, wannan mun fita daga abin da shari'a ta ɗora mu akai. Kar mu manta, Allah yana shiryar da bayinsa da haskensa. Wannan shiryar ko ita ce ƙa'idojin da ya ɗora mana. Idan muka tsaya wajen bin wannan ƙa'idodi, to shine zama lafiya gare mu, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shiryar da mu. Menene ayan ƙarshe, malam?
Shine wallahu bi kulli shay'in alim.
Allahu Wallahu bi kulli shay'in alim.
Wallahu bi kulli shay'in alim.
Ƙarshen ayar sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa Allah akan kowane al'amari masani ne, akan dukkanin lamuranmu, sarari da ɓoye, Allah subhanahu wata'ala masani ne. Ma'ana anan babu abin da yake ɓoyuwa a wajen Allah. Idan a sauran mutane abubuwa sun ɓoyi ba su sani ba dan ba su da ilimin gaibi, to a wajen Allah shi yake da ilimin gaibi. Don haka duk abin da ka bayyanar ko ka ɓoye, to Allah ya fi ka sanin abin da ka ɓoye da abin da ka bayyanar. Me yasa Allah yake mana wannan siffa, yake nuna mana siffarsa? Don mu sani cewa duk abin da muke aiwatarwa ciki da waje, Allah shine masani. Kuma abin da muka yi da shi zai tsaye da mu ranar kiyama, da shi zai mana tambayoyi, da shi zai mana hisabi. Don haka mu yi ƙoƙari wajen ganin cewa mun tsaya akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni, kuma mun tsaya akan abin da Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shiryar da mu akai. Ba don komi ba, wata rana za mu gama rayuwa mu koma ga Allah. Abin da muka yi lokacin rayuwar mu ta duniya su ne za a tattara ya zamanto a yi mana hisabi a kansu. Kuma kullum dukkanmu muna roƙon gafarar Allah, muna roƙon samun rahamarsa, muna fatan mu samu kyakkyawan karɓa a wajen Allah subhanahu wata'ala. To wannan ba zai samu, dole mu ma sai mun tsaya akan dokokin da Allah ta'ala ya ɗora mana. Na'am.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da cewa fi buyutin azina Allahu an turfa'u wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal. Allah ta'ala sai ya ambato mana magana ta masallaci da ya ce a cikin wato gidaje, a cikin ɗakuna na Allah, wato masallatai inda ya zamanto ɗakunan Allah ne ake ma Allah bauta subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce ya yi umarni, ya ba da dama da izinin cewa wato ku ɗaukaka darajar wannan masallaci ta mene? Ku riƙa ambatan sunan Allah a cikin wannan masallaci, ku zamanto kuna tasbihi a gare shi a ciki yammaci da safiya.